لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba, yau 23 ga watan Rabi'u Thani, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 9 ga watan 12 miladiya ta 2020, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar babban malamin nan al-Imam Shaykhul Islam Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 161 a cikin wannan littafi, sannan kuma muna cikin fasili na 63 wanda yake magana akan abin da mutum zai ambata lokacin sallar jana'iza. To lokacin sallar janaza me ya kamata mutum ya faɗa? Mun fara shimfiɗa akan ita kanta sallar jana'iza, ya ya kamata ta kasance, kafin mu zo ga addu'o'in da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ake yi wa mamaci lokacin da ake masa sallah. Sallar jana'iza sallah ce wacce take da limami wanda shine zai shige gaba ya ja mamu sallah. Malamai sun yi magana akan matakan limanci ɗin, ko kuma wane ne ya fi cancanta ya zanto ya ja sallar gawa, ya ja sallar jana'iza. Abinda malamai suke cewa, wanda shine ra'ayin jumhur, shine idan ya zanto akwai al-imam al-akbar, shugaba na kwata-kwata a guri, to shine zai ja sallar. Idan baya nan, na'ibinsa yana wurin, to shine a haƙƙu da ya ja sallar, ko da akwai wani makusanci, ko da akwai wani wasiyyi wanda shi mamacin ya yi wasiya ya ja sallar. In dai akwai al'imam, shugaba wanda yake na gaba ɗaya, to shi ya kamata ya jagoranci sallar. A kamar da kuka sani, a dacen shugabanci tafe yake da ilimi. To duk wanda za ka sa shugaba, to za ka samu malami ne. Khalifofi duka za ka samu sai sun yi karatu, sai sun yi ilimi. Hakanan waɗanda za a naɗa gwamnoni duk za ka samu suna da ilimin addini. Saboda haka in aka zo, su suke sallar Juma'a, su suke jagorancin sallar shayar da fari, sallar husufi. Hakanan idan aka je hajji, su suke jan alhazai sallah. Da can haka al'amarin yake, daga baya ne abubuwa suka canza, ya zanto kowa ma zai iya zama shugaban wannan ɓangaren, ba ma a kallonsa. To inda zai zanto akwai shugaba wanda yake na al'umma, kuma ya zanto yana da ilimin addini, aka zo sallar jana'iza, to shi ne ya kamata ya wuce ya ja sallar, ko da kuwa akwai wani makusancin shi wannan mamacin, ko da kuwa akwai wani wanda shi mamacin ya yi wasiya ya masa sallah. Matuƙar dai a gurin da za a yi sallar akwai shugaba, to shi ya kamata ya wuce. In baya nan, na'ibinsa, mataimakinsa. Saboda wannan shine maganar yawancin malamai. Saboda akwai hadisi da Al-Bazzar ya ruwaito a cikin Al-Musnad, hakanan Abdurrazzaq As-San'ani a cikin Al-Musannaf, hakanan Ibn al-Munzir a cikin littafin Al-Awsat, Al-Hakim ya ruwaito shi a cikin Al-Mustadrak, dukkaninsu sun ruwaito shi daga Al-Hasan ibn Ali, Al-Husayn, afwan, Al-Husayn ibn Ali. Al-Husayn ibn Ali, lokacin da ɗan uwansa Al-Hasan ya rasu, lokacin da ɗan uwansa Al-Hasan ya rasu, a lokacin wanda yake gwamna a Madina shine Sa'id ibn al-As. To shine sai Al-Husayn ibn Ali yake cewa da shi: "Taqaddam, wuce ka ja sallar, wato wuce ka yi wa ɗan uwana sallah." Ce: "Falaula annaha sunna ma qaddimta." Ba dan haka sunna ta zo da shi ba, da ba za a gabatar da kai ba. Wato da ba dan haka sunna ta koyar ba, to da akwai waɗanda suka fi cancanta su yi wa ɗan uwansa Alhassan sallah. To amma sunna ta nuna idan akwai shugaba, to shi ya kamata a gabatar. Taƙila a nan Al-Husayn ibn Ali ko dai yana da wani abu da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da wannan, ko kuma yana ishara zuwa ga hadisin Abu Mas'ud al-Badri, Abu Mas'ud al-Badri Uqbah ibn Amr, wanda Muslim ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "La ya'ummanna ar-rajulu ar-rajula fi baytihi wala fi sultanihi illa bi iznihi. La ya'ummanna ar-rajulu ar-rajula fi baytihi wala fi sultanihi illa bi iznihi." Manzo Allah ce kada wani mutum ya yi ma wani mutum limanci a gidansa ko a inda yake ikonsa ne sai da izininsa. Wato idan ka ziyarci mutum a gidansa lokacin sallah ya yi, za ku yi jam'i, to shine a haƙƙu da ya ja wannan sallar, ko da kuwa ka fi shi ilimi, ko da kuwa kai ne limamin garin gaba ɗaya, matuƙar dai a gidansa kake, to shine a haƙƙu, sai dai in shi ya maka izini ya ce: "To malam, wuce kai mana sallah." Haka nan as-sultanu fi sultanihi, shugaba a masarautarsa, a yankin ikonsa da yake ƙarƙashin ikonsa, to kada wani ya ce zai wuce ya yi masa sallah sai da izininsa. To kaga wannan ita ce sunna na cewa shugaba shi ya kamata ya ja sallah, ko ma wace sallah ce. Idan ya zanto babu shugaba babba a wajen, wato babu al'imamul azam, babu na'ibinsa, ya zanto kuma za a yi sallar abin da za aka zo sallar gawa, to limamin masallacin shi ya kamata a gabatar. Da akwai limami a masallacin da yake jan mutane sallah, to shi ya kamata ya ja sallar gawar, saboda wancan hadisin: "La ya ummanna ar-rajulu ar-rajula fi baitihi wala sultanihi illa bi izni." Idan ya zanto duka waɗannan ba sa nan a lokacin da za a yi sallah, to wanda ya cancanta a ci ya wuce gaba ya ja sallah shine wanda ya fi cancanta ya ja sallar farilla. An san cewa a sallar farilla akwai waɗanda Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su suka fi cancanta: ya ummun nasu aqra'uhum bi kitabillah, fa in kanu fil qira'ati sawa'un fa'alahum bis sunna, ila akhirih. Annabi ya nuna cewa wanda zai yi wa mutane limanci, wanda ya fi su sanin Alqur'ani, in sun zama daidai wa daida, to wanda ya fi sanin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka sai wanda ya fi sanin, wanda ya fi shekaru da sauransu. To wanda ya fi cancanta ya ja sallar farilla, idan aka zo sallar gawa shi ya fi cancanta a gabatar. Wannan shine kaulin jumhurin sahaba. Wato ko da a ce akwai wani wanda yake makusancin mamacin, wannan in dai har akwai limamin masallacin inda za a isar masa sallah, to limamin masallacin ya kamata a kada a zo da wani daga waje a ce shi zai yi sallah, ko a zo a ce ai yayi wasiya cewa wannan shi zai masa sallah, to sai a je can wani guri ba a nan masallacin ba. Amma a nan masallacin shi ke da ikon ya ja wannan sallar. Ya zo a cikin Sahih Bukhari daga Al-Hasan al-Basri yake cewa: "Adraktun nas wa ahaqquhum bis salati ala janaizihim man raduhu li fara'idihim." Yake cewa: "Adraktun nas", na riski mutane, yana nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi tabi'i ne.
Yana nufin ya riski sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ahaqquhum bis salati ala janaizihim, wanda yafi cancanta yi wa jana'izar su sallah, mamatan su sallah, marraduhu li fara'idihim, wanda suka yarje masa ya ja su sallar farilla. Al-Hasan al-Basri yake nuna cewa wannan ita ce sunnar da ya samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama akanta, cewa idan aka kawo gawa babu wani al'imamun shugaba na gaba ɗaya a guri, ba na'ibinsa, to limamin da yake jan farilla to shi ya kamata ya ja wannan sallar. Idan ya zanto ba a masallaci ba ne, a musalla ne, wato a wani fili ne can aka je za a yi wa jana'izar sallah, to idan ya zanto a wannan musalla ɗin shi ma yana da limamin saratibi, kamar misali a ce musalla ne na idi, an san kuma wanda ya saba jan sallar idi a wajen, to in aka kai gawa wajen za a yi sallah yana nan, to shi ne ya fi cancanta yin sallar, saboda shi kuma nan sultan ɗinsa ne. An gane ko? In ya zanto ba a masallaci ba ne, a wani fili ne can, sannan kuma gurin da aka je, musallan da aka je, akwai wanda shi yake jan sallah a gurin, to wannan shi ya fi cancanta. Idan kuma ya zanto a ƙofar gidan mamacin za a yi sallah, kamar da yawanci akan yi yanzu, zanto a inda aka yi rasuwa kusa da gidan, a filin gaban gidan nan ake yin sallah, to a nan kuma alwasiyu aula, a nan kuma wanda aka yi wa wasici da ya ja sallah shi ya fi cancanta, ko kuma wanda 'yan uwan mamacin suka zaɓa ya yi masa sallah, domin a nan sultan ɗinsu ne, a nan kuma ikonsa ne, nan ba ikon liman ba ne, ba ikon wani ba ne, saboda ikon su ne, su kuma su ne suka fi cancanta a abin nan su nuna wanda zai yi sallah. Da dama daga cikin tabi'ai sun yi wasici wasu daga cikin sahabbai su yi musu sallah, kuma aka zartar da wasiyarsu ba tare da an duba cewa ai wanda suka yi wasicin ya yi sallar ba shi ne shugaban ba, ba shi ne kuma limamin ba. In ya zanto inda za a yi sallar ba nan gurin da shi shugaba ke da shugabancinsa ba, ko liman yake da shugabancinsa, to anan sai a zartar da wasiyar wanda ya wasiya. Kamar yadda ya zo cikin Sunan Abi Dawud, Al-Harith ya yi wasiya cewa Abdullahi ibn Yazid ya yi masa sallah, kuma aka zartar da wasiyarsa. Hakanan Yunus ibn Jubair shi ma ya yi wasiya cewa Anas dan Malik ne zai masa sallah, kuma aka zartar da wasiyarsa, kamar yadda yake cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba da kyakkyawar salsala. Hakanan A'idh ibn Amr tabi'i ne, shi ma ya wasiya cewa in ya rasu Abu Barzah al-Aslami shi zai masa sallah, kuma aka zartar da wannan wasiya ya masa sallah, kamar yadda yake cikin Al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani da kyakkyawar salsala. Hakanan Umar ibn al-Khattab lokacin da ya zo rasuwa ya yi wasiyar cewa Suhaib shi Rumi shi zai masa sallah, kuma aka zartar da wannan wasiya. Haka na Ummu Salama ta zo rasuwa ta yi wasiyar cewa in ta rasu Sa'id ibn Zaid ya yi mata sallah, ɗaya daga cikin albasharin bil janna, kuma shi ya yi sallah. Abu Bakra Nufai ibn al-Harith shi ma da ya zo rasuwa ya yi wasiya Abu Barzah al-Aslami ya yi masa sallah, kuma shi ne ya yi masa. Aisha radiyallahu ta'ala anha ita ma da ta zo rasuwa ta yi wasiya cewa Abu Huraira ne zai mata sallah, kuma shi ya mata sallah. Saboda haka kaga ashe akan iya wasiya wane ya min sallah in na rasu, ya zanto aka zo wajen sallah babu waɗanda su suka fi cancanta a gurin, to sai a zartar da wannan wasiya. Wannan shine abin da ya rage ba mu faɗa ba. Akwai abin da ya shafi sallama, ɗaya ce ko biyu ce za mu yi bayanin ta daga ƙarshe. A nan ya kawo mana addu'o'i. Ba na so mu shiga da faɗi, amma adadin takbir ya inganta har zuwa 9, wasu ce zuwa 7, don 9 ɗin akwai abin nan, amma dai zuwa 7 wannan bittifaq ana yi, sai dai galibi an fi yin 4. Wannan hadisi na farko da ya kawo shi ne hadisin Auf ibn Malik Wanda ya tabbata a cikin Sahih Muslim, Auf ibn Malik ibn Abi Malik al-Ashja'i qala salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala janaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ma wani mamaci sallah, ba a faɗi ko wane ne ba, babu wata ruwaya da ta binciko sunan wanda aka yi wa sallar. Fa hafiztu min du'aihi, yace sai na kiyaye addu'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a lokacin, wa huwa yaqulu, yana cewa: Allahumma ighfir lah, ya Allah ka gafarta masa, warhamhu, ka rahamce shi, kai masa rahama, wa afihi, ka ainihin kare shi daga dukkan wani abin ki, wa'fu anhu, kai masa afwa, wa akrim nuzulahu, ka karrama masaukinsa ko kuma ka karrama abin nan bakuntarsa, wa wasi mudkhalahu, ka yalwata mashigarsa, shine kabarinsa, wagsilhu bil ma'i, ka wanke shi da ruwa, wa thalj, da raba, wal barat, da kankara, wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama naqqaita ath-thawb al-abyad min ad-danas, ka tsabtace shi daga zunubai da kurakurai kamar yadda ka tsabtace farar tufa daga datti, wa abdilhu daran khairan min darihi, ko akwai sakta nawa, wa abdilhu daran khairan min darihi, ka canza masa gidan da ya fi nashi, wa ahlan khairan min ahlihi, da ahalin da suka fi nashi, wa zawjan khairan min zawjihi, da matar da ta fi tashi, wa adkhilhu aljanna, ka shigar da shi aljanna, wa a'izhu min azabil qabr, ka tsare shi daga azabar kabari. Qala Auf ibn Malik yace: hatta tamannaitu an akuna ana dhalika almayyit, har sai da nayi fatan ina ma ni ne wannan mamacin, li du'a'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fi lafdhin, a wani lafazi yace: wa qihi fitnatal qabri wa azaban nar, ka kare shi, ka tsare shi daga fitinar kabari da azabar wuta. To wannan shine asahhu ma ruya, mafi ingancin abin da aka ruwaito game da addu'o'in da ake yi wa mamaci. Wannan shine asahhu, kamar da Imam al-Bukhari ke cewa asahhu riwayati fi hadha hadithu Auf ibn Malik. Wannan shine mafi inganci. Duk sauran zaka ga basu kai suna akwai waɗanda sanadin su hasan ne, akwai wanda sanadin su amma ba su kai ingancin wannan ba. Za mu ga anan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ma wannan mamaci sallah, wanda ya yi masa wannan addu'a a ciki ya roƙa masa rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala, ya roƙa masa gafara, ce Allahumma gfir lahu, Allah ka gafarta masa, wato Allah ya sitirta masa zunubansa, ya yafe masa laifuffukansa. Al-ghufran shine satr dhunub, laifuffukan da kai kila ma baka san kayi su ba, ko kayi su ka gafala baka tuba ba, Allah subhanahu wata'ala ya rufe maka su, shine al-ghufran. Warhamhu, kai masa rahama, to ka ji kansa, wa afihi, kuma ka kare shi daga dukkan wani abin ki. A afihi ay idfa anhu al-makruh, duk wani abin ki, domin al'afiya, abin da ake nufi al'afiya, difa'ullahi anil abd, Allah ya kare bawa daga dukkan wani abin da ba zai masa daɗi ba, shine al'afiya. So wa afihi, ka kare shi daga dukkan wani abin ki, wa'fu anhu, kai masa afwa. Afwa shine ka share zunubansa, ka share zunubansa. Mahu zunub shine al'afu. Al'afu shine afa anhu ay maha zunubahu, ka share masa, ka kawar masa dukkan zunubansa. Wa akrim nuzulahu, sannan ka karrama wato baƙuntarsa. Annuzul shine ta'amud daif, abinda ake shiryawa baƙo na wajen zama da abinci da abin sha, wani shi ake kira nuzul. To ka karrama baƙuntarsa, shi ka karrama tarbarsa a matsayin baƙonka, ka shirya masa wajen zama mai cike da ni'ima da abinci da abin sha da ake taryar baƙi da shi. Ka wasse mudkhalahu, ka kuma yalwata masa mashigarsa, shine kabarinsa.
Waghsilhu bil ma'i was thalj wal bard wal thalj wal barad, ka wanke shi da ruwa da raba da ƙanƙara. Albard anan shine ƙanƙara wadda take zuba lokacin da ake ruwa, ana ruwa ƙanƙara tana zuba, to dai shine raba. Kuma abin da ake saba in an tashi a gani na danshi da yake sauka daga sama. To an yayi roƙo da a wanke shi daga dukkan laifuffukansa da dukkan wani dattinsa da waɗannan abubuwa guda uku, saboda su suka fi kaiwa matuƙa wajen kawar da datti. Akwai abubuwa da yawa da ake fitar da datti da su, amma ba kamar ruwa ba. Ruwa shine ƙarshe. Saboda alma shine ƙarshen abin da ake amfani da shi wajen kawar da abin da yake najasa ko datti ko ƙazanta. To sannan al-thalj da albarat dukkan su wasu abubuwa ne daga sama wanda ba su ma sauka ƙasa suka lalace ba a ƙasa. Saboda kamar yana cewa ya Ubangiji ka kawar masa da dukkan laifuffukansa da dukkan wani abin da zai taimaka wajen yin wannan. A nan malamai sun ce ba wai ana nufin haƙiƙanin ruwan ba, ba wai ana nufin Allah subhanahu wataala ya zuba masa ruwa ko da ƙanƙara a yi ta wanke shi ba. A'a, abin da yake nufi a nan shine a kai matuƙa wajen wanke shi daga laifukansa. Kamar za ka ce alƙali ya wanke wani daga laifinsa, ai ba ruwa ya kwara masa ba. A yana nufin ya nuna fayau ba da laifi yanzu, tatas ba shi da laifi. To abin da yake nufi kenan, ba wai ana nufin a yi amfani da waɗannan abubuwa ba, sai dai an yi tashbihin al-ma'ana ne al-ma'anawi ne bil hissi. An kwatanta wani abin da ba ganinsa ake ba da wani abin da ake gani. An saba a ga yadda ake kawar da dukkan wani najasa ta hanyar amfani da ruwa, sai aka yi amfani da wannan dan a kwatanta kawar da laifuffuka daga bawa. Yace wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama naqqaita ath-thawb al-abyad min ad-danas. Ka tsabtace shi daga zunubai da kurakurai kamar yadda ka tsabtace farar tufa daga datti. Rigar da take fara ko tufafin da suke farare, datti baya ɓuya a jikinsu, duk inda yake za a gan shi. Saboda haka ga wanda yake so ya ga ya tsabtace wannan tufar, to ba zai wani abu na datti ba zai ɓoye gare shi ba. Saboda haka duk inda yake zai gan shi kuma zai ƙoƙarin kawar da shi. To shi yasa aka yi misali da farar tufa, saboda ita ce ba za ta ɓoye wani abu na datti ba. To kamar yadda mai tsabtace tufafi yake bin farar tufa ya ga ta fita tas, to shi ma ka yi masa irin wannan wankin, ka fitar da shi daga dukkan wani laifi. Sannan wa abdilhu daran khairan min darihi, ka canza masa gidan da yafi wannan. Gidan da yafi wannan shine aljanna. Gidan da yafi gidan da ya bari anan ana nufin aljanna. Wa ahlan khairan min ahlihi, da ahalin da suka fi nashi. Ahalin da suka fi nashi sune alkhadam, waɗanda wato hadimai da Allah subhanahu wataala zai samar masa ya tanada masa a ranar aljanna, waɗanda za su yi masa hidima. Su ake nufi da al'ahal anan, ana nufin alkhadam wanda ya fi waɗanda ya bari a nan. Sannan wa zaujan khairan min zaujihi, da matar da ta fi tashi. Al-afsah, lugar da ta fi zama fusha a larabci shine namiji a ce zauj, mace ma a ce zauj, ba tare da ambata, ba tare da ƙara ta ba. Shi kansa zauja ɗin larabci ne, shi ma larabci ne, laraba suna faɗar haka, amma sun fi faɗar azzauj, kuma ita ce lugar da alƙur'ani ya zo da ita. Uskun anta wa zawjuka, ba a ce wa zawjatuka ba. Wani yana karanta alƙur'ani ya ce ai Hawwa'u aka fara halitta, sannan aka halicci Adamu, aka halitta mata mijinta. Sai ce ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum khalaqa ittaqu rabbakum ya ayyuhan nasu ittaqu alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Ce nafsin wahida aka ce ai ga ta nan, ana nufin ita matar, shi yasa aka ce wahida.
Wa khalaqa minha zawjaha, ce to mijin kenan. Saboda haka kuskure ne aka daɗe ana yi ba a gano shi ba, shi ya gano. To kuma ban san ya zo ya Adamu sukun anta wa zawjuka aljanna, ka ya kai Adamu kai da mijinka ku zauna aljanna. To zawj alquran duk inda zawj ya zo ana nufin ta macen ita ce zawj, jam'i azwaj. Alfuqaha, malaman fiqhu ba sa amfani da wannan lugar saboda za ka iya samu matsala, musamman aka zo rabon gado aka ce mutum ne ya mutu an ibnin wa zawj, ana nufin wa zauja, kaga ba za a gane zakar yake nufi ko unsa. Saboda haka sai dai su ce zauja ko zauj saboda ka a samu rikici wajen fahimtar abin nan din. Cewa zaujan khairan min zaujihi. To shin ita ma mace in ana mata sallah ita ma za a ce Allah ya canza mata mijin da ya fi nata? Ko kuma wannan namiji nan da ya mince namijin ake nufi, zaujan matarsa. To ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa almar'atu li akhiri azwajiha fil janna, mace za ta zashi da mijinta na ƙarshe a aljanna. Saboda haka mijinta na duniya inda ya aikin in aljanna shine mijinta a aljanna, ba za a ce a canza shi ba, ba za a ce a canza shi ba. Saboda haka shi yana nan tare da ita matuƙar dai ya mutu yana mumini, ya mutu da imani, shi zai zanto mijinta na aljanna. Sannan wasu malamai suka ce wannan yana nuna cewa matan aljanna sun fi na duniya falala, tunda ce wa zaujan khairan min zawjihi, zawjihi din ana nufin ta duniya ko? To ba shi wata mace da tafi wannan, ana nufin matar aljanna. Da wasu malaman sun yi wannan fahimtar. Saboda haka kaga in mace ne, in mace ce sai a tsallake. To idan tuzuru ne fa, shi bai da bai ma yi auren ba, to sai a ce wa zaujan khairan min zawjihi, to ai bai da shi kaga bai da ma matar bare a ce a canza masa matar da ta fita shi, ce to wace mata kuma? To suka ce za a faɗa saboda kamar a ce da a ce zai yi aure to ka canza masa wacce za ta fi da zai yi aure zai aure ta. A kaddara da ya rayu ya yi aure to ka bashi wacce zai aura. Saboda haka shi ma a faɗa masa haka, kada a rage. Wa adkhilhu aljanna, sai ka shigar da shi aljanna. Wa a'idhhu min azabil qabr, ka tsare shi daga azabar kabari. Wannan yana ɗaya daga cikin hadisai da suke tabbatar da cewa akwai azabar kabari. Akwai azabar kabari kamar yadda ke da ni'imar kabari. To shine Auf ibn Malik al-Ashja'i da ya ji wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake taima wannan mamaci, yayi fatan ka ina ma shine ya mutu Annabi yake masa wannan addu'a, domin kai ka san duk wanda ya samu wannan irin addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin wannan kalmomi, ai shi shikenan ya haye gadar, shikenan shi ya sha ruwa ta sha. Saboda haka ya ce ina ma. To shin wannan zai shiga cikin fatan mutuwa da aka ce kada mutum yayi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yatamanna yanna ahadukumul maut lidurrin nazala bih, kada ɗayan ku yayi fatan mutuwa saboda wata cutar ta same shi. Wannan ba zai shiga ciki ba. Wannan yana fatan ina ma shi ma shine ajalinsa ya zo ya mutu aka yi masa wannan addu'a, ba wai yana nufin cewa shi ma Allah ya kashe shi a lokacin ba. Ce li du'a'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda addu'ar da ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi ma wannan mamaci. Wa fi lafzin, a wani lafazi ya ce wa qihi fitnatal qabri wa azaban nar, ka tsare shi daga fitinar kabari da azabar wuta. Sai hadisin gaba shine hadisin Abu Huraira, ce fi sunan Abi Huraira wa fi sunan Abi Dawud an Abi Huraira قال صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على جنازة فقال اللهم اغفر لحينا وميتنا Wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان، اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. Wannan hadisi Abu Dawud ya fitar da shi a cikin As-Sunan daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, yace salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala janaza, annabi yayi ma wani sallar jana'iza. Faqala, sai yace: Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina. A cikin addu'arsa sai Allah ka gafarta wa mai ranmu da mataccen cikinmu, wa shahidina wa ghaibina, da wanda yake halarci a nan da wanda ma baya nan, wa saghirina wa kabirina, da babbanmu da ƙaraminmu da babbanmu, wa zakarina wa unthana, da namijinmu da macenmu. Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam. Ya Allah, duk wanda ka raya shi daga cikin mu, to ka raya shi akan musulunci. Wa man tawaffaytahu minna fatawaffahu ala al-iman. Wanda kuma ka karɓi ransa daga cikin mu, ka karɓi ransa bisa ga imani. Allahumma la tahrimna ajra, ya Allah, kada ka haramta mana ladansa, wala tudillana ba'da, kada ka batar da mu bayansa. Wannan Abu Dawud ya rawaito shi, daga nan Tirmizi da Nasa'i a cikin Al-Kubra ko Al-Amal al-Yawm wal Layla, Ibn Hibban, Al-Hakim, duk sun rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi malamai sun yi saɓani wajen tabbatar da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wasu sun hukunta masa cewa hadisi ne mursal, wato hadisin Abu Salama ibn Abdurrahman ne an Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu ambatan Abu Huraira a cikin sanadin, saboda yawancin waɗanda suka ruwaito shi haka suka ruwaito shi, sai wani daga cikin maruwaita shi ya zo da ƙarin ambatan Abu Huraira a cikin sanadin. Amma duk da haka wasu daga cikin malamai sun sahaha shi, sun inganta shi, kamar da za mu ga Tirmizi ya inganta hadisin, Ibn Hibban, Al-Hakim ya inganta hadisin, kuma gyare-gyaren da Zahabi yake masa bai masa gyara a nan ba. Hakanan Ibn al-Jarud ya fitar da shi a cikin littafinsa Al-Muntaqa, wanda kuma littafi ne wanda yake tato hadisan da suke masu kyau ƙwarai da gaske, kamar yadda Zahabi yake cewa hadisan cikin littafin Muntaka na Ibn al-Jarud ba sa kasa darajar Hasan, wato babu hadisin da ya kasa darajar Hasan a cikinsa. To wannan shine ita ce ruwaya ta biyu da ita ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka samu yayi ma wani mamaci sallah, kuma yayi masa addu'o'i na nema masa gafara daga Allah subhanahu wataala. Za mu ga wannan addu'a Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shigar da waɗanda suke nan da sauran musulmi a cikin addu'ar. Waccan addu'ar idan muka lura ta farko, za mu ga cewa Annabi ya keɓance ta ga shi mamacin ne. Duk addu'o'in da ya yi a cikin hadisin Auf ibn Malik, za mu ga shi mamacin kawai ya yi wa, amma a nan ya haɗo da dukkan wani musulmi, da waɗanda suke nan a wani lokacin da ake sallar da waɗanda ma ba sa nan, manya da ƙanana, mata da maza. Ce Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina, Allah ka karɓi, ka gafarta wa mai ran cikinmu da mataccen cikinmu. Saboda haka da shi wannan mamacin da waɗanda suka riga, wato suka riga mutuwa, duk sun shiga a cikin wannan. Saboda haka kusan ba wanda bai shiga ba, duk wani mai rai ya shiga nan, da musulmi, abin da mace da namiji, da yaro da babba da ƙarami, da wanda yake duk ya shiga cikin alhayy. Almayyici ma duk wanda ya riga ya mutu, da babba da ƙarami, duk sun shiga cikin. Sai ya ce wa shahidina wa ghaibina, da wanda yake nan, wato yake halarci a yanzu ake sallar da shi, da kuma wanda baya nan bai samu halarta ba, shi ma Allah ka gafarta masa. Kaga duk da cewa gabar farko ta ƙunshi wannan, tunda ya ce da mai duk wani mai rai a cikinmu da matacce Allah ka gafarta masa, kaga da wanda yake nan da wanda baya nan duk ya shiga cikin wannan addu'ar. To amma da haka sai Annabi ya sake cewa wa shahidina wa ghaibina, da wanda yake tare da mu yanzu da wanda baya nan, shi ma Allah ka gafarta masa. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa wa saghirina wa kabirina, da ƙaramin cikinmu Da babban cikinmu Allah ka gafarta masa. To kaga anan shi ma jumlar baya duk ta kunshe su. Jumloli biyu na baya duk sun ƙunshi wannan na uku. Hayyina wa mayyitina, babba da ƙarami duk sun shiga. Sannan wa shahidina wa ga'ibina, shi ma babba da ƙarami ya shiga ciki, amma annabi ya sake ambatan ƙarami da babba bayan wannan. Sannan cewa zakarina wa unthana, da namijin cikinmu da macen cikinmu duka Allah ka gafarta musu. Kaga anan shi ma ya shiga ciki, tunda an ce da mai rai da mara da matacce, kaga da namiji da mace duk sun shiga ciki, wanda yake nan da wanda baya nan, namiji da mace duk sun shiga ciki, babba da ƙarami, namiji da mace duk sun shiga ciki. Amma annabi ya sake cewa wa zakarina wa unthana. Me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawaita addu'a? Wannan yana daga cikin ladubban addu'a. Ladubban addu'a, saboda tsawaita addu'a yana nuna kana jin daɗin munajati da wanda kake munajati da shi, saboda kake jan maganar, saboda kar ta ƙare. Saboda haka akwai abin da yake nuna tsananin soyayya. Saboda wannan yana nuna soyayyar mai addu'a ga wanda yake roƙo. Sannan abu na biyu, tana nuna shiddatul haja, tana nuna tsananin buƙata. Yayin da kake ta addu'a mai tsawo, kana nuna buƙatar ka tana da tsanani, don haka Allah subhanahu wataala ya biya maka ita. Sannan tsawaita addu'a yana nuna al'ilha, naci, wanda yana daga cikin abin da ake so ya zanto mai addu'a ya sinfantu da shi, wato sifa ta naci, ya zanto mai nacin, yana cin addu'a. To maimaita abin nan din yana abin nan. Sannan har ila yau akwai yawaita lada. Tunda ita addu'a ibada ce, yayin da kake yin ta ana rubuta maka lada mai yin ibada ne. Addu'a huwa al-ibada. Saboda haka yayin da yake ta tsawaita ta, to ibadarsa ce ke ta tsawaitawa, saboda haka ladansa ne yake ta karuwa. To wannan duk yana daga cikin hikimar tsawaita addu'a a lokacin da mai addu'a yake yin addu'a yake tsawaita ta. Sana abu na biyar yana na hudurul qalb, wato lokacin da kake nanata addu'a kake ƙara tsawaita ta, zuciyarka ta fi halartowa, ka fi kawo zuciyarka lokacin da kake wannan, wanda kuma ana son mai addu'a ya zama hadiral qalb, kai ya zama ghafil, ya zama zuciyarsa a halarce take, yana sanin me yake faɗa. To duk wannan yana daga cikin hikima. Saboda suke cewa wannan yana daga cikin ladubban addu'a, wato faɗaɗa ta da tsawaita ta. Don haka annabi ya yi amfani da waɗannan kalmomi waɗanda inda ya taƙaita akan ta farko duk ta ƙunshi waɗannan sauran, amma annabi ya ta maimaitawa saboda ya nuna tsananin buƙatarsa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan annabi ya ce Allahumma man ahyaytahu minna fa ahyihi ala al-islam. Allah wanda duk karaya shi daga cikin mutum, karaya shi akan musulunci. Sannan wanda ka karɓi ransa, ka karɓi ransa akan imani. Kalmar musulunci da kalmar imani kowanne ɗaya yana ƙunsar ɗan uwansa. Aka ce wane musulmi ne, to ana nufin mumini ne. Haka da aka ce wane mumini ne, ana nufin musulmi ne. Amma yayin da aka faɗe su biyun a wuri ɗaya, to kowace tana ɗaukan ma'anarta ta zahiri, tana cin ma'anarta tana cin gashin kanta a ma'ana. Kamar yanzu a cikin hadisin Jibril ya tambaye shi menene musulunci, ya gaya masa shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakah wa sawmi ramadan wa hajji baitillahi alharam. Da hadisin Abdullahi dan Umar, buniyal islamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakat wa sawmi ramadan wa hajjil bait. Sauraka kaga al-a'malu zahira, ayyuka na zahiri duk musulunci su ya kunsa. In ce musulunci ana nufin ayyuka na zahiri, in banda kalmar shahada ita ba kuma abu ce wacce take farawa daga zahiri, domin lokacin da mutum zai musulunta ana son ya furta ta, matuƙar da yana da ikon furta ta, a ji ta daga bakin sannan a ce ya musulunta. Saboda ayyukan zahiri su ake cewa musulunci, Sannan kuma ya tambaye shi imani, sannan ya ga masa an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Kaga usulul iman al a'mal al batina, ayyuka na baɗini wanda shine kudircewa, ka kudirce da imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa da ranar lahira da kaddara mai daɗi da marar daɗi. Saboda kaga wannan shine imani. Don haka in aka faɗe su tare to kowanne yana da ɗaukar ma'anarsa, amma in aka faɗi ɗaya ba a faɗi ɗaya ba to ɗaya ya shiga cikin ɗaya. Shi ne abin da malamai suke cewa idza iftaraqa ittafaqa wa idza ittafaqa iftaraqa. To a nan za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci musulunci kuma ya ambaci imani. Wanda karaya shi akan musulunci, ma'ana karaya shi akan ayyukan musulunci, ya zanto mai kula da ayyukan da musulunci ya ɗora masa. Sannan in ka tashi karɓar ka karɓi ransa yana mumini, yana mai imani da Allah subhanahu wata'ala da sauran abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta masa na imani. Sannan ya ce Allahumma la tahrimna ajrahu, Allah kada ka haramta mana ladansa. Wato ko dai yana nufin kada ka haramta mana ladan da za mu samu a wannan sallar da muke yi masa, wato kada ka haramta mana ladan sallar da muke masa, ko kuma kada ka haramta mana ladansa, wato ladan musibar da ta same mu muka yi haƙuri. Wanda duk Allah subhanahu wataala ya jarrabe shi da rashin wani nashi ya yi haƙuri, Allah zai ba shi ladan da ya tanadar wa masu haƙuri. Bashir as-sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Saboda haka kada ka haramta mana wannan ladan na haƙuri da rashin sa da muke yi. Haka duk zai ɗauki waɗannan ma'anoni biyu. Ka haramta mana ladan sallar da muke yi, kada kuma ka haramta mana ladan haƙuri da rashin sa. Wala tudillana ba'dahu, kada ka batar da mu bayan sa. A wata ruwaya wala taftinna ba'dahu, kada ka fitine mu bayan sa. Wato kada a dalilin mutuwarsa mu shiga wani hali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyawa al'umma ne, ba wai yana yi dan karan kansa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani bata da zai riske shi dan wani ya mutu, amma a cikin al'ummarsa za a samu irin wannan da dama, wanda yana kan tafarki kyakkyawa madaidaici, a sanadiyar ya rasa wani nashi ya kauce hanya, ya shiga wani abu daban. Wataƙila daman wannan shi yake ƙoƙarin hana shi wasu abubuwan da yake aikatawa, ko ganin idansa ganin yana nan yasa baya yin wasu abubuwa, bayan rashin bayansa sai kuma ya shiga wasu harkoki waɗanda ba su dace ba. To wannan za a samu da yawa a cikin al'umma. To shi ce wala taftinna ba'dahu, kakka fitine mu bayansa. Wani za ka samu shugaba ne a cikin al'umma, a cikin al'ummarsa, samuwarsa a cikinsu ya haɗa kansu, sun zama al'umma da suke ƙaunar juna, suna taimakon junansu. A dalilin rashinsa wannan haɗin kan duk sai ya tarwatse, aka shiga rigima wataƙila kan wa zai gaje shi, wa zai zama shugaba bayansa, daga nan kuma abubuwa suka rikice. Saboda za a iya samun rikicewar al'amura da fitintunu bayan rasuwar wani. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake addu'a cewa kada sanadiyar mutuwarsa mu shiga hanyar bata ko kuma mu shiga hanyar fitina. To ita ma kaga wannan addu'a ce wadda ita bambancinta da ta farko, kamar yadda muka ce ta farko Annabi ya keɓance mamacin da addu'a, amma wannan ya yi addu'a da shi mamacin ya shiga ciki da kuma waɗanda suka halarci sallar da ba waɗanda ba su halarci sallah ba, duk sun shiga cikin wannan addu'a. Addu'a ta uku ita ce ita ma daga cikin Sunan Abi Dawud. Yace aidan wa fi Sunan Abi Dawud aidan an Wathila ibn al-Asqa qala salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala rajulin min al-muslimin فسمعته يقول: اللهم إن فلان ابن فلان في ذمتك وحبل جوارك فقه من فتنة القبر وعذاب النار، وأنت أهل الوفاء والحمد، اللهم فاغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. Yace Ya zo cikin Sunan Abi Dawud har ila yau daga Wathilat ibn al-Asqa, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ma wani mutum daga cikin musulmi sallah, fa sami'tuhu yaqul, sai na ji shi yana cewa Allahumma inna fulan ibn fulan, ya Allah wane dan wane, wato ya faɗi sunansa da sunan mahaifinsa, ya ce ya Allah lalle wane dan wane fi zimmatika, yana cikin amanarka, cikin kulawarka, wa habli jiwarika, yana cikin yarjejeniyar wato makotaka da kai ko alkawarinka, faqihi min fitnatil qabri wa azabin nar, ka tsare shi daga fitinar kabari da azabar wuta, wa anta ahlul wafa'i wal hamdi, kai ka fi cancanta da cika alkawari, kai ka fi cancanta da yabo da godiya. Allahumma faghfir lahu warhamhu, ya Allah ka gafarta masa, ka yi masa rahama, naka antal ghafurur rahim, domin kai ne mai yawan gafara mai yawan jin kai. Wannan kamar yadda ce Abu Dawud ya fitar da shi, haka na Ibn Majah ya ruwaito shi, haka na Imam Ahmad a cikin Kitabul Musnad, haka na At-Tabarani ya fitar da shi a cikin Kitabud Du'a, Abu Nu'aym a cikin Hilyatul Awliya. Sanadin wannan hadisi hasan ne, sanadinsa hasan ne. A cikin sanadinsa akwai Marwan ibn Junah al-Umawi wanda hadisinsa hasan ne. Saboda wannan hadisi ne shi ma wanda ya tabbata na addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da al'ummarsa ga wanda ake yi wa mamaci lokacin da ake masa sallah. Shi ma za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance wannan mamacin da addu'a a cikinsa, ya keɓance shi wannan mamacin da addu'a a cikinsa. Ya ce Allahumma inna fulan ibn fulan fi zimmatika, fi zimmatika ay fi amanatika, yana ƙarƙashin amanarka, yana ƙarƙashin kulawarka, wa habli jiwarika, da yarjejeniyar wato amanarka ko maƙotakarka. Asali Larabawa sun kasance idan ɗayansu zai yi tafiya, kamar yadda aka sani Larabawa kafin zuwan musulunci suna rayuwa ne akan kaiwa junansu hari, suna rayuwa ne akan kaiwa juna hari. Wannan kabila ta auka ma wannan kabila don ta samu ganima, ta samu dukiya, wannan kabila ita ma ta duba wacce tafi ta ƙarfi ta kai mata hari. A haka suke rayuwa, rayuwa ce take matsananciya ƙwarai da gaske. To ya zanto idan mutum zai yi tafiya mai nisa, to in ya shiga cikin wata ƙabila, to zai yi sauri ya je ya samu shugaban ƙabilar, ya roƙe shi cewa ya sa shi ƙarƙashin kulawarsa. Shi kuma zai sa a shelanta cewa wane yana ƙarƙashin kulawata. To haka zai yi ta tafiya har ya fita wannan yankin, da ya shiga na gaba shi ma ya je ya samu a yi masa wannan, wato a bashi wannan aman ɗin, a bashi wannan yarjejeniya. Haka har ya je inda zai je. In ya tashi dawowa kuma dole sai ya bi wannan hanyar. In ba haka ba aka tsince shi, to an tsinci ganima. To shi yasa suke cewa habl, wato kamar igiya ce daga wannan sai wannan, ka kama ta wannan sai kama ta wannan. La bi hablin min Allah wa hablin min nas. To habl din shine al-ahad, shine yarjejeniya. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da harshen da suka fi sani cewa mutum yana buƙatar kariya daga wanda zai kare shi daga abin da zai cutar da shi. To shine yake cewa ya Allah, wannan mamacin namu wane dan wane yana ƙarƙashin kulawarka. To wanda yake ƙarƙashin kulawar Allah ko wannan shi yafi kowa samun gata. Saboda annabi ya ce yana ƙarƙashin kulawarka, yana ƙarƙashin amanarka da maƙotakarka. Faqihi min fitnatil qabr wa azabin nar, ka tsare shi daga fitinar kabari da azabar wuta. Kaga wannan shi ma ya zo da ya ƙunshi maganar fitinar kabari, wanda yake nuna maka hadisan da suka zo akan fitinar kabari hadisai ne mutawatirai. Yasa al-Imam al-Baihaqi yana da juz'i da yayi isbatu azab al-qabr, juz'i ne yayi ya tattara dukkan hadisan da suka zo akan azabar kabari wanda suna da yawan gaske. Saboda haka malamai suke cewa hadisai ne mutawatirai wanda sun kai matakin mutawatir.
Wanda ƙaryata wannan alama ce ta hauka. Mutum ce wani abu ƙarya ne, to alama ce ta taɓuwa. Wa anta ahlul wafa'i wal hamd, ce kai ne mafi cancanta da cika alkawari. Wa man aufa bi ahdihi min Allah, babu wanda ya kai Allah cika alkawarinsa, babu mai cika alkawari kamar Allah. Ce anta ahlul wafa'i wal hamdi, kuma kai ne ka fi cancanci yabo, wata ka cancanci sifofin da za a yabe ka da su. Daga cikin sifofin yabo shine mutum ya zanto mai cika alkawari. Allahumma faghfir lahu warhamhu, ya Allah ka gafarta masa ka ji kansa, innaka antal ghafurur rahim, lalle kai mai wato mai gafara ne mai jin kai. A wannan da wannan hadisin da hadisan da suka gabata duka za mu ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna gaya mana abinda suka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam na addu'a. Shin wannan yana nuna kenan liman bayyana addu'a zai yi? Tunda inda bai bayyana ba ta yi akai suka ji? Da ce hafistu, ya ma haddace daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ma ruwaya ta biyu shi kuma ya ce sami'tu ko fa sami'tuhu yaqulu. Ta haka shi ma hadisin Abu Hurairah in ba dan ya bayyana ba zai sani ba, inda bai bayyana ba zai sani ba. Da za mu ga hadisin du'a istiftah da Abu Hurairah ya rawaito, ai sai da ya tambaye Annabi shirin da kake yi me kake cewa, kaga yana nuna bai bayyana ba. To amma malamai suna cewa za ka sirci ne ba za ka bayyana ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ne saboda ta'lim, saboda koyar da waɗanda suke bayansa sahabbansa su kwaikwaya, amma ba wai ana nufin bayyanawa ake yi ba. Sannan ce wasu ala Marwan Aba Huraira kaifa sami'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli ala aljanaza. Marwan ibn al-Hakam ibn al-As ya tambayi Abu Huraira yace kaifa sami'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli ala aljanaza, yaya kaji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi wa jana'iza sallah, wato me kaji yana faɗa? Qala sai yace Allahumma anta rabbuha, yace naji yana cewa ya Allah kai ne ubangijinta, wa anta khalaqtaha, kai ka halicce ta, wa anta hadaitaha lil islami, kai ka shiryar da ita zuwa ga musulunci, wa anta qabatta ruhaha, kai ka karɓi ranta, wa anta a'lamu bi sirriha wa alaniyatiha, kai ne mafi sanin sirrinta, wato abin da ke ɓoye nata da abin da ke sarari. Ji'ina shufa'a, mun zo muna neman ceto, faghfir lahu, ka gafarta masa. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud, Ahmad da Abu Dawud suka rawaito shi. Wani hadisi mai rauni ne, hadisi ne yana da rauni kuma yana da illoli a wajen guda uku a cikinsa. Akwai majhul, akwai ittirab, ikhtilaf da yawa a cikin sanadinsa. Ba duk da haka Ibn Hajar ya hassana shi a cikin Nata'ijul Afkar, sai dai hadisi ne dhaifi, hadisi ne mai rauni. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin addu'o'in da Ibn al-Qayyim ya kawo wanda ake yi wa mamaci a cikin sallah. Kuma wannan ruwayoyin da muka samu daban-daban daga sahabbai suna nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bambanta, wani lokaci yayi wannan, wani lokaci yayi wannan, ba wai lokaci ɗaya yake haɗe su ba. Domin aka ce za a haɗe su to sallah za ta yi tsawo. A ce ka gama wannan ka shiga wannan, ka gama wannan ka shiga wannan, ai ba ma su kenan ba. Akwai wasu wanda ba mu karanta. Akwai ruwaya ɗaya da nake so in ƙara mana wanda ita ma ta inganta. Akwai ruwayar da take cikin Muwatta na Imam Malik, akwai ruwayar da take cikin Mu'jam Tabarani da Mustadrak da Sahih Ibn Hibban, wanda lokaci yayi ba zai yi in faɗe su ba yanzu. In ya so insha Allah a karatunmu na gaba kafin mu shiga babi na gaba sai mu yi ɗaurayar abin da ya rage a wannan babin. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.